Mu na uku a wannan littafi mai albarka, mala ya ce: wa'lam anna Allah ta'ala bi hikmatihi, kuma ka sani shi Allah a ƙarƙashin hikimarsa, lam yab'as nabiyyan, bai taɓa turo annabi bi hadha tauhid, da irin wannan tauhidin na la ilaha illallah, an gane, illa ja'ala lahu a'da. An gane, Allah bai taɓa turo annabi da irin wannan tauhidin face faɗan wa musulmi sai ya sanya masa wanda suke adawa da gaba da lamarinsa. Fa kai maka yi hattara fa, wallahi kana da su mutanen ɓoye da na zahirin gaba ɗaya ba sa son kana bayani akan wannan lamarin. Don haka ka shirya da kyau, ka tanda makamman kamala. An gane, wannan ita ce sunnar Allah. Allah bai taɓa turo manzo a ƙarƙashin irin wannan tauhidin face fa akwai irin wannan maƙiya suna nan, akwai na ɓoye suna yaƙi da kai, akwai kuma na zahiri. Don haka wallahi ka shirya, zahiri da baɗini duk ka shirya. Allah ce: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin. An gane, aduwwan shayatin al-insi wal jinn. Dukkanin annabin da muka turo shi da irin wannan ginshikin da irin wannan tauhidin, Allah ce sai da muka sanya masa, sai da muka kaddari, an gane, akwai wanda suke muguwar adawa da shi cikin dangin mutane da dangin aljani. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawl. An gane, ɓangaren su, ma'ana sashen aljannun da na mutanen fa suke tattauna akan lamarinka. An gane, suna kawaita zance, zukhrufal qawl ghurur, suna kawaita zance dan su sa ma mutane mai shubha a cikin lamarin kamala. Don haka wallahi ka shirya da kyau, kai maka tande makamanka, ko inda gumurzun ya kama za a yi muƙabala, za a gwabza, kana da makamai. Amma kadda ka yi sakaci malam, idan aka zo a ɗaga ka sama, a yi ƙasa da kai malam, a rusar da al'umma. Dole idan ka kama wannan hanyar, to wallahi ka tande makamai, ma'ana ya kasance kana da ilimi mai faɗi a wannan ɓangaren, duk wanda ya zo kana iya kara da shi kuma ka ga bayan sama. Kakka zamana haka. Wallahi da ka riƙi wannan hanyar, Allah sai ya ƙaddari akwai irin waɗannan mutanen a bayanka. A kullum suna son ma ina ma da kara su ma an futa, ba sa son wannan ababen nan, dan babu abin da yake tonan asiri malam ga waɗannan wanda suka baje koli irin tauhidi. Kai ne baka sani ba. Allah, ko wani malamin sunna wata rana Allah sai da ya nuna masa malaman gargajiya sun taru, sun yi taro na fitar hankali, su ce dan Allah mu yanzu mun ga bayan malam wane, mun ga bayan malam wane, mun ɓadda shi, mun haukatar da wane, yanzu wannan 'yan tsirarun suka gagare mu, dan Allah ba za mu tashi tsaye a kansu ba? Ya ga malaman haka suke cewa, kurun sai mutumin ya falka daga barci, ahlu sunna sai ya falka daga barci, asuba yayi arwalla, wallahi yana karya kwanan sai da suka haɗa malami, kamar Allah ya kimtsa masa, kurun malam ya kasa kama bakinsa, sai ya ce yanzu haka kuke akan mu, mitin ne kuke akan mu. Wallahi wannan malam ya dora hannu akai, shi wancan ahlu sunna ya wuce. Allah malam wannan karra aka yi shi. Kai ka yanzu kana da awar sunna ana barin ka ne malam, haba dan ta an binne rago akan ka da ransa, an binne doki da ransa, eh babu makamman da ba a turo maka malam ba a ci nasara ba. Akwai wani malamin sunna ana neman sa malam, boka sun tara min tarkacen su duka malam, suna ta leka a cikin ƙwarya suna ganin wannan da sun ga, to sai malamin idan ya bayyana sai kuma ya ɓace, da sun ɗo za su caka sai ya ɓace. Sai aka je aka sanar da malami, aka ce ana neman lamarinka kaza da kaza, za a maka tsafi. Sai ya ba da kayan shi da hular shi, ku kai musu, abin ɓoyewa ne, ku kai musu, ya ce kana suke neman, ku kai musu, ya ce an kai an yi kuma babu mai abin da ya faru. Wani gari kuma a nan Nijar wata rana Ahlus sunna suka tafi, sai aka ce kai wallahi wannan gandun wanda ya kira sallah sai an ga gawarsa, mu dai ba ma iya. Sun ke suka ce kai mu je wajen hukuma, in an rubuta in kun yarda in kun mutu mu ba abin da zai biyo ba, ku ka sani. Ahlus sunna mu je. Wallahi aka je malam gurin wannan aka rubuta in dai mun mutu ma ba ruwan ku, kurin ku binne mu kawai, mu muka ja ma kanmu. Aka tai aka hau akan wannan itaciyar wanda da akwai dodo akan da wannan, aka rabka kiran sallah malam, aka yi wa'azi da sai suka gama daren da kamar muka bar garin, aka yi da'awa, suka ce kai, aka sa musu shakku cikin lamarin da suke da yaƙini a kai malam.
A nan ƙwallon ma wata da muka je wa'azin ƙasa, akwai ta bokanya, sai in ta ba da izini za a kwan waje, sai in ta ba da izini za ka yi aure. In ba ta ba da izini da ka yi aure za ga babu abin ka an maka min babu. Wallahi mutane duk malam ta garwaya su, ta kasance Allahnsu. Allah ya kaddare aka shirya wa'azi wancan garin. Ashe tun la'asar ta bar garin, tun la'asar ta bar garin malam. Allah aka ce ki huto ayi muƙabala, ashe tun la'asar ta gudu ta bar garin malam. Hab ai aljannan malam, in dai ka kwankwaɗe aqida kana zuwa a gurin aljannun za su aje maka masa ce kai wannan ba gurin kara ba ne. Dan wannan la qibla lahum, la qibla lana bihim, ba za mu iya kara da su ba. Tun la'asar ta aje makamanta ita ta gudu ta bar garin. To don haka ka shirya Ahlus sunna, ka bar surutu, yawan surutu wannan duk ba naka ba ne. Wallahi ka tsaya ka yi karatu, ka fahimci inda aka dosa. Karatun ma kai shi na fitar hankali malam, kada kai abu sama sama, kada kai abu sama sama. Wallahi malam, hanyar nan idan ka kama ta ta yada tauhidi ba, to wallahi malam za a shirya maka da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kullun suna shirya maka, suna son su ga bayanka, son su ga bayanka. Na haka za ga malaman sunna yau da za a faɗi maka abin da suke gani cikin mafarki ba kaɗan ba ne malam, sai dai bayan da aka iya da su, bayan da aka iya da su malam. To su ma ba barci suke ba, an gane, kamar kumfan baki kurin ka wuta ka ce ni ba abin da zai sami sai abin da Allah ya kaddara. Kuma idan an bincike ka baka da alaka ta kusa ta nesa ba ta kusa da Allah, wannan matsala ce malam. Wannan ƙaramin kwado in ya tsalle sai a gan shi a jikinka malam, kullum kana taushe nan ne ya kiya, ya za a yi darasi? Bai yiwa na yi darasi malam. Sun tsafe ka, sun daure ka, sun ga bayan ka malam. Dole dan wa musulmi kai maka tashi tsaye malam, ta hanyar abin da ba zai taɓa imaninka ba, ta ɓangaren ilimi, salaha, da'a ga Allah, nisantar abin da Allah baya so. Allah samu gani. To don haka malam yana maka nasiha yake cewa fa kadda fa kai kwance da kaya. Wa qad yakunu li a'da'i at-tauhid ulumun kasira, wanda suke adawa da kai malam ya ce mai yiwa ne suna da ilimi mai ɗimbin yawa, wa kutub, da littafai masu ɗimbin yawa. Kai kullum kuɗinka idan ka samu sai cin kaji da zabbi, ya za ka yi abin kirki? Ba ka je ka sai littafan tauhidi ka zo ka ta muraja'a malam, ka ta karatun tsakan wannan. To su sun te sun sayi malam, sun hana idon su barci, sun hana cikin su abinci, kuɗin sun je sun sayi manya manyan littafai suna ta karatu a kanka ne ake kuma. Wa hujaj, da dalilai masu ɗimbin yawa, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, falamma ja'atuhum rusulun bil bayyinat, su mabarnatan wanda suke adawa da manzanni, da manzannin suka zo da hujjoji, farihu bima inda min al-ilm, suka ce alhamdulillah, ashe mu muna da mai ilimi wanda mun tanade shi, za mu iya kara da su don mu ga bayan su mana. To kai maka shirya da kyau. Annabi da ya tura Mu'az ya ce ka tayi Yaman, ya ce fa innaka ta'ti qaumin ahli kitab, ka shirya da kyau fa wanda zaka ta gurin sa ba jahilai ba ne, malamai ne fa. Dole kai maka tanade makamman ka malam. Amma sunan kun yi sake, wallahi malam Allah zai karɓi ni'imarsa sai ya koro mana fitintunan na 'yan Shi'a da kuma 'yan Kadiyaniya da wace ce tarkacen nan duk sai Allah ya zubo mana su malam, su zo su rikitar da garin bayan da kuka iya kun ki ku yi karatu. Irin wannan sharrin yana iya biyo ba. Ku karanta tarihi, wallahi Iran da fa garin sunna ce, Ahlus sunna na tsantsama na suka fara wasa a cikin lamarin, suna ruha-ruha, abinda bai kai ya taka karama, Ahlus sunna suna raddi ga junansu, suna ta wasa a cikin lamarin addini, har Allah ya zo ya kawar da su baki ɗaya. Yanzu malam Iran ba ma masallaci ba, ba masallacin sunna ba, masallacin babu malam, babu juma'a, babu masallaci malam, kurin haka ne iskanci ne kawai ake malam. Garin in ka je gaba kiɗa 'yan Shi'a ne malam, gaba kiɗa 'yan Shi'a ne malam, babu ma musulmi balantan Ahlus sunna. Su ne suke da'awar su musulmi ne. Ahlus sunna da Allah ya jarrabe su, akwai wani shugaba ya saki matar shi saki uku, maimakon su su ba shi fatawar sunna, ya zo suka ce ai su malikiya ne. Da suka zo sai ya ce wallahi yau fa na aukar da kaina cikin wani haɗari, shugaban a rikice yake. Da suka zo, me ya faru? Wallahi na saki uwar gida saki uku, kuma haram ne addinin mu, ba wata mahuta. Suka ce a saki uku ne babu mahuta. La ilaha illallah. Maimakon su bashi fatawa ta sunna, su ce saki ɗaya ne, wani matar ka ce kana mayar da ita, suka ƙara sa shi cikin wani rikici da wata damuwa.
Sai akwai wani ɗan Shi'a ya shigo, da ya shigo sai ya zo gurin shugaba ya zama ya ce, kai, wannan ba malamai ba ne wannan, wallahi akwai malamai na Allah suna nan, bari in jin ka maka su. Sai ya je ɗauko malamin Shi'a ko wani saure wanda ya kwankwaɗi Shi'a, in ka gan shi kamar mala'ika Jibril za ganga fuska Annabi Musa na mazucin Fir'auna. Ya zo ya zama na gurin shugaba, aka ce me yake faruwa? Wallahi yau ga abin da ya faru, na sake wannan saki uku. Ce bata ma saku bace, bata ma saku bace, kuskure ne ce. Irin wannan hushin idan aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama shi hadisi. Ka san su suna ɗauki dalil da cikin hadisan mu su yaƙe mu, ba dan sun iman da su fa, dan su yaƙe mu da su. Annabi ce alƙali idan ya hukunci a cikin fushi ba za a zartar ba, balantana saki ba ta saku bai ce. Sai ya sumbaci kansa ce kai ne malami. Ya ce wancan a nema mun su. Hey, wallahi duka da kashi duka. A haka Ahlus Sunna suka gudu suka bar takalminsu a garin. Dan Shi'a ne ya samu dama yana fesa, yana fesa, sai da Iran gabaki ɗaya aka maida ta Shi'a. Har yanzu kuma haka take ma. Shugaban su ma dan Shi'a ne, Khomeini ba, ka tsurgumin dan Shi'a ne ma. To wallahi Ahlus Sunnan kuka yi wasa, kuna wasa a cikin lamuran ku ba, ba ruwan ku sai surutu. Za ga yanzu galibi in ana karantar da ku ilimi ba kwa zuwa, amma idan aka fara surutu, malam in ya atisham Allahu akbar, kun bar ilimi a baya kuna surutu akan wannan. Malami ya tashi ya ce ku ba abin da kuka fahimta, shi da kansa wanda karantar da ku bai san me ya karanta. Kurin da surutu ne kawai ta muku malam, babu wani a karanta littafai na ilimi. Haka ana wasa har Allah ya koro muku me wancan fitintunun su zo. Dan wa musulmi, dole ku bar gari, kun so ko ba ku so ba, dan ba ku yi tanadi ba. Dan wa musulmi, wallahi lokaci na Ahlus Sunna a bar wasa a cikin lamari, a tashi dan uwa musulmi, a zare damtse, a hana ido barci, a hana ciki abinci dan uwa musulmi, dan a yi karatu, dan a yaɗa sunna ta zamanto a ruwan dare gama duniya mala, a ilmance fa ba a surutu ba. Wallahi ba haka ba, in muka yi wasa malam, ni'imar nan za ta kawu, kuma abin da ba ma so dole biyo baya. Masu hikima tun da suka faɗi haka, suka ce binal umuru bi ahli dini ma salahu. Shi fa lamarin zai yi kyau ne malam, ya tsaya da gindinsa fa idan wanda suka san addini suka yi kishin addini. Wa in tawallaw fa bil ashrar tanqad. Amma idan suka yi sake, waɗancan masharrantan su za su ɗau abin kuma su tallace shi yadda suka dama, yadda suka dama za su tallace shi malam. Allah samu gane. Yace wa idza arafta zalika wa arafta anna at-tariqa ila Allah, idan kai imani da haka din, an gane, wa arafta anna at-tariqa, kuma ka gama gamsuwa da cewa hanya zuwa ga Allah, an gane, labudda lahu min a'da qa'idi, duk wanda ya kama irin wannan da'awar dole ne ya samu 'yan adawa na ciki da waje, an gane. Na'am, ahlu fasaha, kuma wallahi suna da harshe mai kaifi. In suka yi bayani akan kai, duk iliminka da karatunka, in kai bayani sai a ji kamar babu kamshin gaskiya a ciki, amma wancan dan tsabar fasaharsa, jarraba kurin daga Allah, sai ga in ana wasa a cikin gaskiya da ilimi ba, sai Allah ya kawo wancan miyagun, sai ka ga sun fi ka fasaha mala. Wallahi in suka faɗi kalami mala yanda zai kama kwakwalwar masa, kai in ka faɗi kamar an kasa kashi. Jarraba kurun daga Allah, fitina kawai. Allah ya ce ahlu fasaha, masu kaifin hankali a harshe, wa ilim, da ilimi kuma da hujjoji malam. Fal wajib alaika, dan haka abin da yake wajibi a kanka, an ta'lam min dinillahi ma yasiru silahan, dole ka karanci addini abin da zai kasance maka makami, tuqatil bihi haula shayatin, wanda zaka yaki wa'annan shaydannun. Allazi qala imamuhum, wanda limamin su, wa muqaddimuhum, da shugaban su, ya ce ga Ubangijinka, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Aga shugaban sa ce ma Ubangiji, wallahi addinin ka no koda ka saukar da shi ba, sai na kasance katangar ƙarfe tsakaninsu da addinin ka na gaske. To tun da ya ce ma Allah haka, kai dan guntun cokali, an baka tashi tsaye ba, me sunanka? Rusau sunanka malam. Kaga ga ubangijin sa ya ce la aqudanna lahum siratakal mustaqim, wallahi sai na kange su, ba zan bar su ba su gano inda aka dosa ba. La summa la'atiyannahum min bayni aydihim, ya ce idan ta nan ban ci nasara ba, wallahi ya ce gaba gaba za mu zo mu yi kokuwa da su. Gaba gaba ya ce ma Allah ce zan zo gurin bayan ka na gari mu yi kokuwa da su. To tun da dai dan uwa musulmi, Allah ubangijin ka saukar da wannan ayar, wallahi ka shirya.
Summa la'atiyanna min bayni aydihim, ya ce zan zo gaba da gaba mu yi kokowa da su. In dai ya kayar da ni bai ci nasara a kaina ba, in na zo mishi ta gaba bai ci nasara a kaina ba, ban ci nasara a kansa ba, wa min khalfin, sai na koma ta bayansa, ta baya zan koma na riƙe shi ta baya. In ta can bancin sai in koma ta damansa, ta hannun dama in rinka jan shi malam sai na kayar da shi. In ban samu dama, wa an shama'ilihim, zan koma ta ɓangaren hagu. Wala tajidu aksarahum shakirin, kuma wallahi Allah na rantse maka ba za ka mafiya yawan su za su kangare akan tafarkin kama daidai. Kaga ga Ubangijinka ce haka. To idan shugaban su ya ce ga Ubangijinka haka, dan uwa musulmi, to kai ai ƙaramin cokali ne mal agunsa. Makircin da zai kulla maka malam kala kala. Wallahi dan uwa musulmi, shedan fa ba ma kai ba, hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba ƙarfin imaninsa, yana cikin sallan asuba ya ɗau wuta ya zo zai ɗora ga fuskansa, Annabi ya shaƙe shi. Annabi ce sai da na ji sanyin yawunsa akan yatsa ta ma. Annabi ce ba dan da na tuna addu'ar Annabi Suleiman ba, ha, da ya ce min qala rabbi habli, ha, qala rabbi ighfir li wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wallahi ce dan na tuna wannan addu'ar ce, kadda Allah ya ba wani tasarrufi akan aljanu sai Annabi Suleiman, sai na ture shi. Yake in ba haka da na daure shi a kan shika-shikan masallaci, yaran Madina su yi wasa akan shi, dan na shaƙe shi. Kuma haka suka yi mitin a cikin duwal wasu, suka ɗauko wuta malam, sun zo dab da gidan manzon Allah za su kona gidan. Sai Allah ya saukar da mala'ika Jibril, ka kai wannan saƙon zuwa ga manzon Allah. Da ya zo mala'ika Jibril ya ce ya Muhammad qul, sai Muhammad ce ma za aqul, me zan faɗa? So uku ya maimaita masa. Su kuma ce qul a'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaqa wa zar'a wa bara wa min sharri ma yanzilu min as-sama'i wa ma ya'ruju fiha wa min sharri ma yakhruju min al-ardi wa ma ha wa min sharri ma yakhruju min al-ardi wa ma نعم من كان ومن شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر ما زرع في الأرض وما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق يطرق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Manzalan da ya faɗi wannan malam tamkar wani katon dutse ya tarwatse a cikin suka ba da baya. Sai da suka akan dutse suka ce me yake faruwa? Wallahi a matsayin ka na Ahlus sunna ka haddace irin waɗannan addu'ar, ba ƙananan makamai ba ne malam. An ba haka ba malam, wannan mutanen na ɓoye da wannan ba, wallahi sai sun ga bayan ka malam, ƙarshe sai sun haukatar da kai. Allah ko wani ɗalibi ya ta Saudiya ya karatu, ya zo yana ta karantar da mutane tauhidi, sai Allah ya jarrabe shi ya rashin lafiya, ƙuraje manya manya suka fita a jikinsa, yana warke kun sai tsalle cikin kwarin bid'a. Wallahi kaga carbinsa daga nan har ƙofa yana karatu. Tauhidi wasa ne malam, sun ga bayan shi, wallahi sun ga bayan shi malam. To haka Ahlus sunna in kai wasa za a ga bayan ka. Sai Allah ya jarrabe ka maka je wani gurin da babu ma Ahlus sunna, kai kadai na cikin mi kan suna zagaye da kai malam. Allah wasu za su da ƙarhi ma sai sun dake ka malam, ya za ka yi? Don baka da ƙarfin tauhid dole ka bar wannan addini, dole ka yi watsi da shi malam. Wallahi sai an shirya fa malam, sai an shirya da kyau malam. Allah sa mu gane. Walakin idza aqbalta ala Allah, malam ya ce amma idan kai tawakkali ga Allah, ka mai da lamarinka ga Allah, kai karatu, wa asghaita ila hujajihi, an gane ma'ana ka karkatar da hankalinka zuwa ga hujjojin da Allah ya saukar da su, kai koyi da su, wa bayyinati da bayanansa masu gamsarwa, fala takhaf wala tahzan, kadda kai ka ji tsoro, kadda kai bakin ciki. Yace inna kaida shaytani kana da'ifa, dan makircin shaydan abu ne mai rauni, amma fa da sharadi fa malam, kaga je gurin kana ta kun baki inna kaida shaytani kana la la musulmi, dole sai kai tadallu'i da ayoyi da hujjoji dan uwa musulmi da komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Dan ɗalibin ilimi kai ya kamata ka fi kowa salaha, ka fi kowa nagarta da bin Allah. Wannan shine abin da zai tsare maka ilimi. Amma ɗalibin ilimi ka tsaya kana kallon salula da abin da kana kallon TV, sauraron labaru, idan aka je fadan ku ban da firan siyasa, to wannan ilimi kun bar shi a baya kun yi gaba. Allah mala ran da shaidan zai faɗo a cikin ku ba, wallahi duk sai an ga bayan ku mala. Wannan ba siffa ba ta ɗalibin ilimi. An gane, ɗalibin ilimi idan aka je fadarka a rinka ji qala Allah, qala rasulu, qala sahaba. Amma ɗaliban ilimi a je fadan su mala ana ji Wani ɗan siyasa ya kaza, wancan waye Bush. Wannan fara ilimi shi na musulmi gama gari na kirki ma ba sa yin haka mala. Amma yanzu ka je fadan ɗaliban ilimi ka ga mala yanda shaidan yake wasa da su. Ba da haka galibin sun je yin ruqiyya shaƙe su ake ba. Wallahi wani ahlu sunna haka ya mai da kansa malam, ya yana ruqiyya malam, shaidan da ya shaƙe shi ido sun fito kuru-kuru, da gudu muka zama ka cire shi. Yanzu kuɗi man ka bashi bai wani ɗin kuma in ya je ruqiyya, in ya zo zai barci, sai ga an ɗaga shi, an raba shi da matala, za a haɗa kanshi, yana ihu, matar shi tana kallon, yana kama kai, za a haɗa kai da fanka, sai ya falka ya tashi ya zamna, ya ta dariya a kansa malam, bayan da ya iya. La haula wala quwwata illa billah. To dan haka ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah cikin lamuran mu na yau da gobe. Ɗalibin ilimi ya kamata kasance ya fi kowa salaha. Na filfili kamar wasa da su. Wallahi Ibn Taymiyyah almajiransa in suka zo ba, wallahi sai yayi nafila kusan 100 yake fitowa zuwa gare su. Sai su ce, ya Imam, muna jiran ka. Sai ya ce ilimi in ba da wannan nafilin ba ya tsaruwa, tafiya zai. Wattaqullah wa yu'allimukum Allah, wallahi bi kulli shay'in alim. Malam, sai ka ji tsoron Allah, Allah zai tabbatar da ilimi. Amma ɗalibin ilimin baka da tsoron Allah malam, kana faɗin maganganunka abin da ba shi ba ne malam, To ilimin duk zai tafi malam, sai ka zama fanko ba komai. Ɗan uwa musulmi, Allah sa mu gane. Wal ami min al muwahhidin yaghlibu alf min al ulama haula mushrikin. Malam ya ce gama gari daga cikin wanda suka kaɗaita Allah, suka fahimci tauhidi, zai ci galaba akan dubban dubata cikin malaman mushrikai. Dan bid'a duk ta gama mi kakkare kwakwalwarsu, ta ɓata kwakwalwarsu malam. Amma in ka tsaya kai karatu ba, to dubunnai irin su malam, wallahi malam, ba za su iya mi, ba za su iya tsaya a gaban ka ba. Qala ta'ala: wa inna junduna lahumul ghalibun. Ma'ana rundunanmu wanda suke a kan lamarinmu su ne masu cin galaba a kullum, ɗan uwa musulmi. Amma idan da gaske jundullah ne malam, an gane, an bi lamarin Allah, ba a bar lamarin Allah a baya ba. Fa jundullah humul ghalibuna bil hujja wal lisan. Ma'ana rundunar Allah su ne wanda za su ci nasara, za su ci nasara bil hujja, da hujja, wal lisan, da bayani masu gamsarwa. Kama humul ghalibun, kamar yadda su ne a saman kowa, bisaif, ta ɓangaren takobi, was sinan. An gane, sinan shine tsinin mashi ba, shine ake ce asinna. Na'am, asinna ba, tsinin mashi ba. Kenan su ne suke cin galaba, kamar yadda suke cin galaba a wannan a fagen daga, haka ta ɓangaren hujja da bayani babu bayani mai gamsarwa kamar bayanansu. Allah samu gane. Wa innamal khawf, mala ya ce amma babban abin da ake jin tsoro akan mai tauhidi, allazi yasluku at-tariq, wanda zai kama wannan hanyar tagari, amma kash, walaysa ma'ahu silah, bai da makami. Dole a gabayan kamala ka kama wannan hanyar baka da makami, ai dole a gabayan kamala. A gama da ce babban abin da suke jin tsoro game da wanda suke da'awar tauhidi amma ba makami, to wannan an zo da wuri za a ci galaba kan kamala. Wallahi ba sai an ɗau makamin babba ba, ƙaramin makamin malam za a ga an jeha maka dutse a baki ba, baka iya magana, baka iya magana. Akwai wani wata rana da muke can tare da shi, yana son yayi wa'azi amma bai son yayi karatu. Sai ya je masallacin wasu yana bayani akan aqidar Ahlus sunna, Allah yana sama. Sai limamin ya yi ɗan karatu, ya ce malam dakata, ya ce kai kace Allah yana sama, kuma Allah ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahum wa ma tahta as-sara. Sai rikice shi wani Ahlus sunna, ce kai shi ce ake Allah ne tahta as-sara. La ilaha illallah. Allah malam kurun sai ya bar wa'azi ya fita, ya bar wa'azi ya fita. Wallahi mutan suna kallon sa malam, dan Allah da abin kunya malam. Kaga yanda ya yaudare shi malam, ya ce wa ma tahta sara, ya ce ƙarƙashin kasa. Ta Allah ce shine a ko'ina har ƙarƙashin kasa, kai kuma kana ce Allah yana sama. Kurin sai ya rikice, ya kasa yin bayani, kurin sai ya huta da takalminsa, kurin ya gabas. La haula wala quwwata illa. To galibin Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah cikin lamarinku, ku tsaya ku yi karatu. Wallahi waɗancan wanda suka yi karatu in dai suka bujiro ko kame kamen nan baya wani cewa na ji Jafar ya ce a cikin wannan kasu, wannan ba zai amfane ka ba. Wallahi baka da hujjoji masu gamsarwa ko kana ji kana gani a gaban mutane za a kayar da kai kuma a ci galaba akan addini. Dan duk su barka in dai ka sa an baka sha duka ba.
Da mutane suka ga baka da dalili ba, wani ya zo yake hujja, to wallahi malam sai sun dake kan baka yi hankali ba. Allah sa mu gani. Dan haka malam ya ce babban abin da mu muke jin tsoro akan masu tauhidi, wanda zai kama wannan hanyar yana da'awa alhali ba makami a hannunsa wanda zai yaƙe abokan gaba. Wa qad manna Allahu ta'ala alaina bi kitabihi allazi ja'alahu, kuma Allah ya mana baiwa, ya mana gidan dogo a dalilin littafinsa wanda ya saukar mana, ya saukar da shi a kanmu, wanda ya sanya shi tibyanan li kulli shay, bayani ne daki daki ga komi malam. Duk abin da kake so akwai bayanin sa a cikin Alqur'ani. Wa hudan, kuma shiriya ce, wa rahma, da kuma rahama ce mai dimbin yawa, wa bushra lil muslimin, da bushara ce ga musulmin ƙwarai. Fala ya'ti sahibu batil, babu wani wanda zai zo da hujjojinsa, an gane, ba wani mabarnaci wanda zai zo da hujjojinsa, illa wa fil qur'ani ma yanquduha, face sai ka samu cikin Qur'ani abin da zai warware maka wannan hujjan, ya rusar da ita kuma, wa yubayyin butlanaha, ya bayyana maka cewa wannan ba hujja bace, rusassa ce malam. Kama qala ta'ala: wala ya'tunaka bi masalin, babu wani lamarin da za su zo maka da shi mai shubuha, mai kama mai hankali, amma ba gaskiya ba ne, illa ji'naka bil haqqi, face mun zo maka mi da gaskiya wanda za ta wargaje wannan shubuhar, wa ahsana tafsira, da bayani mai gamsarwa. Wannan akwai su a cikin Qur'ani da ga wanda ya karanci Qur'ani ya san usulubin Qur'ani malam. Qala ba'd al-mufassirin, wasu daga cikin malaman tafsir suka ce hadhihi al-aya amma, aya ce malam wanda ta zo amma, ma'ana ta mamaye kamar ruwan dare game duniya take, game da dukkanin wata shubuha. Duk wata shubuhan da za a kawo, dan uwa musulmi, ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Ayan nan aya ce mai gamsarwa, wanda kuma fi kulli hujjatin ya'ti biha ahlul batil, duk wata shubuhan da mabarnata za su zo da ita, ayan nan ba karamar hujja ba ne akan wargaje wannan shubuhar ila yawmil qiyamah. Allah samu gani. Malam ya ce wa ana azkur laka ashiya mimma zakara Allah fi kitabihi, zan ambata maka abin da Allah ya ambata a cikin littafinsa, jawaban li kalam, jawabi ne ga maganganun da mushrikai suka kafa hujja da su a wannan zamanin mu. Fa naqulu jawabu ahlul batil, jawabin mabarnata, min tariqain, ta hanya ce guda biyu, mujmal wa mufassal, bayani ne wanda yake a dunkule, kuma akwai bayani wanda yake dalla dalla, raddi ne akan dukkanin wata shubuha a karan kanta. Amma al-mujmal, amma bayanin da yake a dunkule, fa huwa al-amru al-azim, shine babban lamari, wal fa'idatu al-kabira, da babbar fa'ida, liman aqilaha, amma ga wanda ya fahimce ta fa. Wa zalika qawluhu ta'ala: huwa allazi anzala alayka al-kitab. Allah ya ce shine wanda ya saukar da littafin akan ka, Qur'ani. Minhu, to Qur'an na sai kasu gida biyu. Daga ciki ayatun muhkamat, akwai wasu ayoyin da ma'anarsu a fili yake malam, an gane, ma'ana ba sa buƙatar sai an maida su zuwa ga 'yan uwansu, da ka karanta su ma'anarsu a fili yake, su ne muhkamat. Kuma Allah ce hunna ummul kitab, galibin Qur'ani su ne. Wa ukhar, 'yan kaɗan, mushtabihat, an gane, mutashabihat, ma'ana wasu 'yan kaɗan masu rikitarwa, subhanin da su ba sa fassarwa sai an ɗauko wannan ayo an kai su zuwa ga waɗancan wanda ma'anarsu yake a fili. Idan aka haɗa sai a samu bakin zare, an gane. Yanzu misalin aya ta cikin Suratul An'am wanda Allah yake ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Ka san abu duk yanda aka bauta masa ba a ce masa Allah. To Allah ce wa huwa Allah, shi Allah, fis samawati wa fil ard, shine a sama, shine a ƙasa. Kagan ɗan shubuha da suka ce Allah ko ina yake, yace da mu da ku duk mun imani in an bauta ma mutum ko wani ba a ce masa Allah, wancan nan da yake saman shi kawai ake ce masa Allah. To shi ya ce wa huwa Allah fis samawati wa fil ard, shine Allah a sama, shine Allah a ko ina kenan. To ya za a yi? Allah ce waɗanda mi suke da tsafta na zuciya, suke akan gaskiya, suna mayar da ayoyi masu rikitarwa zuwa ga ayoyin da ma'anarsu yake a fili. Idan ka je suratul Zukhruf, Allah ce wa huwa allazi fis sama'i ila, abun bauta a sama, ha, wa fil ardi ila, A nan ma abin bauta ne, a can mala'iku suna bauta a nan. Kaga wannan ayar muhkama ce, ma'anar ta yana a fili. Dole a maida waccan aya zuwa ga wannan aya, a haɗa su don a samu bakin zare. Allah yana can saman bakwai, iliminsa yana ko'ina, shine abin bauta a can sammai, mala'iku suna bauta masa, a nan a ƙasa ma mutane suna bauta masa. Kaga idan aka haɗa su an samu. To mutanen da ada kwai shubuha a tare da su da karkata ta zuciya, wanda sun karkata akan daidai, Allah ce suna riko da ayoyin da suke da shubuha. Kenan idan wani wanda yake da irin wannan shubuhohin kuka karo da shi, na farko ka ce kai dama Allah ya bayyana mana kai, bari mu karanta Qur'ani mu gani, mu dora ka kan wannan sikelin. Wannan kenan bayani a dunkule kenan. Ire-iren ku Allah ya bayyana mana su Alqur'ani. Dan haka Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, waɗanda suke da karkata akan daidai, wanda ba sa akan daidai, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, suna bin ayoyin da suke da rikitarwa, ibtigha alfitna, ba dan kuma dan neman fitina, wabtigha ta'wili, ma'ana dan su fitar da dalili akan ma'anarsa. An gane? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To wannan nan malamai sun ma wannan aya fassara guda biyu. In kai wakafi akwai fassara, in kuma ka hada akwai fassara. An gane? Idan ka karanta wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ma'ana babu wanda ya san haƙiƙanin siffofin Allah sai Allah. An gane? Allah ce muna yana sauka, ko ba ka ba, zuwa sama ta duniya. Wa san haƙiƙanin wannan saukar? Babu wanda ya sani sai Allah. Kiyama Allah za ta wakana, wa san haƙiƙaninta? Sai Allah. Kabari Allah ce akwai azaba, akwai, wa san haƙiƙanin azabar? Sai Allah. Aljanna abin da Allah ce akwai, wa san haƙiƙaninta? Sai Allah. Duk wannan siffofin dan wa ba ma iya sanin su sai Allah. Amma wanda ada akwai karkata a cikin zukatansu, idan aka ce Allah yana sauko sai su ce rahamarsa, kaga tawili. Kaga Allah ce wabtigha ta'wili, sai su yi ta'wili, su ce a'a, in an ce Allah da kansa yana saukowa an kamanta da mutum, kamanta mutum da Allah kafirci ne, dan haka ba shi yake saukowa ba, rahamarsa take saukowa. Dan Allah in ba hauka ba, rahama take cewa man yad'uni, man yas'aluni, la ilaha illallah. Ha? To kaga tawili ko? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kenan haƙiƙanin wannan saukar babu wanda ya san kalarsa da siffarsa sai Allah. Abu na biyu, in ka fassara mi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhun, babu wanda ya san fassaran haka sai Allah da wanda suke da zurfi a ilimi. Su ne sai su ɗauko waccan mutashabiha su kawo ta gurin muhkama, sai su haɗa, sai a san bakin zare. An gane? Da haka Allah wa ma ya'lamu ta'wil illa Allah war rasikhuna fil ilmi. Abin ya fito fili ko bai fito ba? To Allah samu gane. Malam ya ce wa qad sahha an Rasulullah sallam annahu qala idza ra'aytum alladhina yattabi'una, manzo Allah ce idan kuka ga wanda suke bin ayoyin da suke da rikitarwa, fa ulaika alladhina samma Allahu fahzaruhum, su ne wanda Allah ya kama sunansu a nan, to ku yi taka tsantsan gami da fitinan da suke tare da su. Malam, an gane? Ya ce misalu zalika idza qala laka ba'd al-mushrikin, idan wasu daga cikin mushrikai suka ce da kai ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, lalle su waliyan Allah mumunai nagari, la khawfun alaihim, ma'ana ba sa fargaba, an gane, wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba, an gane. Au inna shafa'a, ko ya ce da kai lalle ceto haƙƙun ne, an gane. To kaga shubuhan da suke makale a kanta, nan farko suka ja maka ala inna awliya Allah, kenan waliyan Allah mutanen ƙwarai ne wanda ba sa fargaba ba sa bakin ciki, kenan kai ma in ka bi ta kansu ba za ka yi bakin ciki ba. Dan duk wanda bai bakin ciki ba, in dai ka bi ta kansu to kai ma za ka je inda ya je. Za su yi kamun kafa da waliyai. Aga shubuha sai su ce maka, sai su kama maka wannan ayar, ko su ce da kai inna shafa'a haqqun, kai ka tabbatar da cewa ceto abu ne da gaske ko ba ka ba? Wa annal anbiya lahum ja, ka tabbatar da annaba suna da matsayi a gun Allah? Ha? Zaka ce tabbas annaba suna da matsayi a gun Allah. Aw zakara kalaman lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya zo maka da wani hadisi yana kafa hujja, yastadillu bi ala shay min batilihi, yana kafa hujja da shi akan a cikin Shubuhohin da ya zo maka da su, barnarsa wanda ya zo maka da ita. Wa anta la tafham ma'na al-kalam, kuma alhali kai, an gane, la tafham ma'na al-kalam, baka fahimci ma'anar bayan da shi ya fahimci ma'anar. Yanzu misalin idan aka ce Allah yanzil, yana saukowa, shi ya ce maka a'a, rahamar Allah take saukowa. Kai ka fahimci ma'anar yadda shi ya fahimta? Da kenan shine ma'anar me wa anta la tafham ma'nar kalam li zakarahu. An gane? Kai ma'anan da ka fahimta a ƙarƙashin wannan lafazin ya sha bamban da nashi. Shi ya ce maka Allah yanzil, rahamarsa take sauko, ba shi yake saukowa. Ya zo maka da wannan shubhar. Fajawibi bi qawlika, mala ce ka bashi jawabi da fadarka, inna Allah zakara fi kitabi, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace cikin littafinsa, annal ladzina fi qulubihim zayghun, waɗanda suke fama da cuta a zukatansu, yatrukuna al-muhkam, suna barin dalilin da ma'anarsa yake a fili, wa yattabi'una al-mutashabih, suna riko da dalilin da yake da shubuha. Wa ma zakartahu laka, an gane, wa ma zakartuhu laka min anna Allah zakara, kuma abinda na ambata maka na cewa Allah ya ambace annal mushrikuna yaqirruna bir rububiyya, mushrikai sun tabbatar da cewa ba mai kashe, mai rayar, mai amfana, mai cutarwa sai Allah. Wa anna kufrahum bi ta'alluqihim 'ala al mala'ika. To bayan sun tabbatar da cewa ba mai cutarwa, mai amfanarwa sai Allah, me ya kafirtar da su? Yace rukun kafan da suka yi ta kan mala'ikun da suka bi da annaba shine mi ya kafirtar da su. Ma'a qawlihim ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. An gane? Kaga kenan sun faɗi cewa waɗannan su ne za su cece mu a gun Allah, don haka za mu yi kamun kafa da su. Malam ya ce haza amrun muhkam bayyin. An gane me amr muhkam bayyin? Ma'ana me ya halatta jininsu, me ya kafirtar da su bayan sun yi imani Allah shine mai kashewa? Dan shi a gurinsa tsantsar tauhidi shine mi Allah mai kashe, mai raya, mai amma, mai cutar, mai canza yana, ko ba ka ba? To an su wa'ancan din sun tabbatar da ko ba su tabbatar ba? Sun tabbatar. To me ya kafirtar da su? Eh, haula shufa'auna, ma'ana rukun kafan da suka yi da wannan waliyan shi ya kafirtar da su. Da haka ma da maka wannan lamari ne wanda yake a fili, duk wanda yake son gaskiya dole sai ya tabbatar da haka ɗin, ko ba ka ba? Amma wanda ba son gaskiya, in ka kama hannunsa kace kana ganin wannan rana yake, ban gani ba, ya za ka yi da shi? Ba wanda za ka yi da shi. Uwa musulmi, ya ce la yaqdar ahad an yughayyira ma'anahu, babu wanda ya isa ya canza ma'anar. An gane? Kenan yanda na faɗi ma waɗancan ɗin sun tabbatar da cewa mai kashe, mai rayar Allah ne. To me ya kafartar da su? Shine kamun kafan da suka yi da mala'iku da annabawa, da faɗar su cewa ha'ula shufa'a'un inda Allah, za mu yi kamun kafa da su dan su za su cece mu a gun Allah subhanahu wataala. Wannan lamarin ya ce a fili yake, wanda babu wanda isa inkarinsa ko da ya taɓu, ko ba ka ba? Wa ma zakarta li, abinda kuma kace da ni, ayyuhal mushrik, ya kai mushrikin nan, fil qur'an, a alqur'ani aw kalaman nabi, ko a faɗar manzon Allah, la a'rifu ma'anahu, wannan da a wanda kake babu cikin magabata wanda ya tafi akan wannan lamarin. An gane? Walakin aqta, kuma abinda na yi imani da shi, anna kalam Allah la yatanaqad, maganan Allah babu cin karo tsakaninsa, wa anna kalaman nabi la yukhalif kalam Allah, maganar manzon Allah bai ci karo da maganan Allah ba. Wa hadha jawab sadid, yace wannan jawabi ne mai gamsarwa, walakin la yafhamu illa man waffaqahu Allah. Jawabi ne mai gamsarwa, amma babu wanda yake fahimtar wannan jawabin sai wanda Allah ya maki dogo. Fala tastahin bihi, kadda kai sakaci game da wannan jawabin, ka riƙe shi a matsayin makami ne wanda zaka yaƙi masu irin waɗannan shubuhohin. Allah sa da kun fahimta. Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru. Irin wannan jawabin, Allah ya ce babu wanda yake dacewa da shi sai masu haƙuri, sai masu kuma babban rabo, ɗan uwa musulmi. Don haka malam yana maka wasiyya ce kadda kai sakaci game da shi, ka riƙe shi. Wannan jawabi ne a dunkule wanda za ka yaƙi duk wani wanda ya zo maka da wata shubuha, kamar ya raddi a kanta, kuma dole sai ya gamsu ko da yana ƙin gaskiya, babu mi abin da zai fake da shi, ɗan uwa musulmi. An gane ko ba gane ba? Tayyib.
Ya ce wancan jawabin a dunkule kenan. Me jawabin a dunkule? Mujmal. Ya za ka bayar da shi kai tsaye ka idan ku haɗu da wani mai shubuha?
Sai a ce ma huwa allazi
Aiwa, tayyib. Za ka ji waccan ayan da ka kawo ta aya ce mai shubuha, ko ba ka ba? Dole ne a mayar da ita ga ina? Aya muhkama. Ko idan ya ce maka nuzulullah, Allah yana sauko wani rahamarsa ce, ya yi tawili, me za ka ce da shi?
Sai a ce sauwa
Na'am, haƙiƙanin mi wa ma ya'lamu ta'wilahu, babu wanda san haƙiƙanin wannan lamarin sai Allah. Ai shi kana iya kamanta abu da abu in ka san haƙiƙanin abin, ko baka ba? To tun da baka san haƙiƙanin wannan siffar ba, bai yiwa ka kamanta da na mutum. An gane? Tun da Allah ce wa ma ya'lamu ta'wila, babu wanda san haƙiƙanin saukar Allah sai Allah. Tunda Allah ya koyi maka wannan ilimin, to babu mai kofan da za ta baka damar ka kamanta Allah da halittunsa. Kofan arihe yake malam, ko da ya haukace dole dan uwa musulmi ya yarda mi da wannan dalili. An gane ko ba gane ba? Tayyib. Yace wa amma al-jawab al-mufassal fa inna a'da Allah lahum i'tiradat kaseera. Amma jawabin da yake daki daki, ya ce lalle su wanda suke kin lamarin Allah suna da i'tiradat kasira, ma'ana suna da karantse akan mi hujjojin da Allah ya saukar. An gane? Ala dinin rusul, akan addinan manzanni, ma'ana suna da karantse akan lamari. Idan ka kawo musu hujja, ma'ana suna iya mayar da ita, su ce ai abin da ake ne ba haka ba ne. Yasudduna biha an-nasu anhu, wanda za su kange mutane akan bin addinin Allah. Minha qawluhum nahnu la nushriku billah, mu ba ma shirka da Allah, bal nashhadu annahu la yakhluq, amma mun yi imanin cewa Allah baya mi ha, mun yi imanin cewa babu mai halitta, ba mai arzuta, ba mai amfanarwa, ba mai cutarwa sai Allah. Wahdahu la sharika, shi kadai bai da abokin tarayya. Wannan ya sai tabbatar maka da cewa shi mumuni ne gangariya. An gane? Wa anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, shi kuma Muhammadu baya mallakar mi amfanarwa balantana cutarwa. Fadlan an Abdul Qadir, balantana ce Abdul Qadir wanda yake kasa da shi ko waninsa. Walakin ana muznib, amma ni mutum ne wanda nake cike da datti, mutum ne wanda zuciya ta kazamar zuciya ce, bai yiwa ne kai tsaye jigun Allah. Kaga abin da yake son ya je da kai ko? Walakin ana muznib wasalihuna lahum jah inda Allah, kuma mutanen ƙwarai salihai suna da matsayi a gun Allah. Wa atlubu min Allah bihim, ta kansu zan kama kafar su na je gun Allah dan nima na samu matsayi. Yace fajawibhu, to ka bashi jawabi bima taqaddama, da abin da ya gabata. Wa huwa shine annal ladzina qatala sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah ya yake su, muqirruna bima zakarta, sun tabbatar da haka, duk abin da ka tabbatar sun tabbatar da shi, sun tabbatar da. Wa muqirruna anna awsanahum, sun tabbatar da gumakansu ba sa canza yanayi, ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa. Wa inna ma aradu jah wa shafa'a, kurun abin da suke so a gurin gumakansu, cewa gumakansu gumaka ne masu albarka, masu matsayi ga Allah, don haka a dalilin matsayinsu in muka yi kamun kafa za su cece mu. Aƙida kada tasu duk ba bambanci. An gane? Waqra alaihi ma zakara Allah fi kitabihi wa waddihhu, ka karanta masa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin mi? A cikin littafinsa, kuma ka mai bayani mai gamsarwa. Me Allah ya faɗa a cikin littafinsa? Ce wa kam min malakin ha fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha wa yarda. Kuma ya ce am ittakhadhu min dunillahi shufa'a. Ha, a can sai Allah ce qul lillahi shafa'atu jami'an, gabaki ɗanta mulki na ba a neman ta gun kowa sai gun wa? Sai gun Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, wannan shine jawabin da ya ce na'am wa waddihu la fa in qala hadhihi al-aya nazala fi man ya'budu al-asnam. A wannan ayon ba akan mu suka sauka ba, akan waɗanda suke bautar gumaka, kakka ɗora su akan mu. Malace idan ya ce maka haka, dan shi bai ɗauka cewa Kamun kafa da mala'iku bautar gunki ne, a'a, sai ka bauta ma dutse. Ya ce muka to mu wannan ayon ba akan mu suka sauka ba, sun sauka akan masu bautar gumaka. Kaifa taj'aluna as-salihin misla al-asnam, ya za ku sanya mala'iku da bayan Allah na gari daidai da gumaka? Am taj'aluna anbiya asnam, ko annaba gumaka ne? Fajawibhu bima taqaddam, ma la cika bashi jawabin abin da ya gabata. Fa innahu idza aqarra anna al-kuffar, idan ya tabbatar maka da cewa kafirai yashhaduna bir rububiyya, sun tabbatar da Allah shine mai kashewa, mai rayarwa, mai amfanarwa, kulluha lillah, wa annahum ma aradu mimman qasadu, su waɗancan ɗin an gane, ma aradu mimman qasadu, ma'ana ba su yi kamun kafa ba da waɗannan wanda suka yi kamun kafa da su illa shafa'a. Me suke nema? Don su cece su ne kawai. An gane, su ma ba su da aƙidan cewa wa'ancan suna kashewa, suna rayarwa, suna amfanarwa. Su ma aƙida su babu mai yin haka sai Allah. Amma kamun kafan da suka yi, me suke ne? Ceto da a kusanta su ga Allah. Wannan shi ya kafartar da su. Walakin arada an yufarriq baina fi'lihim wa fi'lihim, kurun shi yana son ya bambanta aikinsa da aikinsu. Bima zakara. Fazkur lahu anna al-kuffara minhum man yad'u al-asnam, ka ambata mashi cewa su ma wa'ancan akwai wanda yake bautar gumaka, akwai kuma wanda suke bautar waliyai. Su ma ba gumaka kawai ba ne suke bauta ma. An gane, ulaika alladhina yad'una, Allah ya ce gami da su, ulaika alladhina yad'una, waɗancan waɗanda suke yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab. Kaga su ma ta kan suke kenan. Su ma magabatan akwai cikin su wanda suka yi kamun kafa da annabawa, akwai wanda suka yi da mala'iku, ko ba ka ba? Ba gumakan ba ne kawai suka bauta ma. Duk abin da ka danganta masa bauta ya zama mi? Ya zama gumki, dan wa musulmi, ya zama bautar gunki. Ko da shi bai zama gunki a gun Allah ba, in dai babu yardarsa to shi ba gunki ba. Amma kai din ka bauta ma mi? Ka bauta ma gunki. To da ka bayyana masa cewa waɗancan ɗin ma da kace ayoyin nan sun sauka ne akan wanda ya bauta ma gunki, kace waɗancan ɗin ma akwai wanda ba mi, ba gunki ba suka bauta ma ba, sun bauta ma mi, sun yi kamun kafa da mala'iku da mutanen ƙwarai. Haka Allah ya ambata ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab. Ina Allah ya bayyana maka cewa waɗancan sun yi kamun kafa da mi? Da annabawa da mala'iku salihan bayi. Wa yad'una Isa ibn Maryam wa ummuhu, haka kuma suna kamun kafa da Isa da ma'aifiyarsa. Wa qad qala Allah mal masih ibn Maryam illa rasulun, shi fa Masihu Isa ba wani abu ba ne, manzo na Allah, bawan Allah ne. Qad khalat min qablihi ar-rusul, haqiqa manzanni sun gabace shi. Wa ummuhu siddiqa, ma'aifiyarsa ita ma wanda ta ba da haɗin kai ne ga gaskiya. Kana ya akulana ta'am, sun kasance gajiyayyu ne, suna cin abinci, mabukata ne. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, Allah ya ce duba ka gani yanda muke bayyana musu hujjoji daki daki, kuma ka duba ka gani inda suke komawa. Ma'ana abun bai gamsar da su ba, don haka ka damu mala. Idan kama mutum bayani bai gamsu, ka damu, ba damuwa ba ne mala. Allah Ubangiji ya musu bayani ba su gamsu ba, dan uwa musulmi, to ba abin damuwa ba ne. Nauyin da yake akan ka shine ka musu bayani. Sun karɓa ba su karɓa, wannan ba aikin ka ba ne. Qul ata'buduna min dunillah, kaga Allah ce da su, yana musu inkari, ce da su ata'buduna min dunillah, za ku yi kamun kafa da wani koma bayan Allah, ma la yamliku lakum darran, wanda ba zai iya cutar da ku balantana ya amfanar da ku. Wallahu huwa sami'ul alim, alhali Allah shine mai ji masani ne kuma game da bukatunku na yau da gobe. Wazkur lahu qawluhu ta'ala wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu, kuma ka ambata masa. Dan me za ka kamsa wannan ayar? Dan shi ya ce waɗancan ayoyin sun sauka akan masu bautar gunki ne kawai, mu kuma mun yi kamun kafa da mala'iku da wannan ban da mu. Sai ya cika ambata masa cewa Allah ya ce wa yawma yahshuruhum, ranan da zai tayar da mutane baki ɗaya. Summa yaqulu lil mala'ika, sai ya ce ma mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, wa'annan sun yi kamun kafa da ku, Sun bauta muku? Sai mala'iku su ce subhanaka anta waliyuna, Allah tsarki ya tabbata a gare ka, mu ba mu san da haka ba. Allah kai ne majibincin lamarin mu koma bayan su. Bal kanu ya'buduna aljanna, bari dai sun kasance suna bauta ma aljani. Aljani shi ya yaudare su ya jefar da su a cikin wannan tarkon. Aksaruhum bihim mu'minun, da mafiya yawa sun yi imani da aljanu suka jefar da su a cikin wannan tarkon, a cikin wannan halakar. Allah samu gani. Kaga wannan duk mala ya koro wannan ayan dan ya tabbatar maka mi da wancan abin da shi ya kawo, ya ce ayoyi sun sabka a cikin masu bautar gunki, kun ɗora su a kanmu mu wanda muka yi kamun kafa da mutane nagari, sai ka bayyana masa ga abin da Allah ya ce, ko ba ka ba? Allah samu gani. Kwanan ko? Tayyib, insha Allah kwanan gobe in Allah ya kai mu da lafiya sai mu kammala